Ƙungiyar ASUU ta shafe akalla watanni 7 tana yajin aiki, inda ake ta cece kuce tsakanin gwamnatin tarayya da ƙungiyar ta ASUU, inda ake ganin hakan ya fi shafar ɗalibai. Akan hakan ne yasa muka tattauna da wasu ɗalibai. Ga yadda tattaunawa tamu ta kasance tare da su.
Sunana Saifullahi White Alhat. Gaskiya wannan yajin aiki ba shi da daɗi kwata-kwata, abin Allah wadai ne kuma abin kunya ne ga gwamnatin Najeriya, wanda a yanayin da ake ciki na wannan rashin komawa wannan makaranta, ɗalibai sun shiga halin da ba a taɓa tunani ba. Sannan kuma an samu matsaloli sosai wanda sun taɓa kowane ɓangare na yanayin ƙasar nan, sun taɓa ɓangare na tattalin arzikin ƙasa, sun taɓa ɓangare na ɓangaren security, sun taɓa ɓangare na tarbiyya gaba ɗaya. Babu inda bai taɓa ba. Sakamakon yanayin yadda ɗalibai suke a gida, ba su da abin da suke yi, karatun da shi suka dogara, ba sa zuwa ko ina, kwakwalwansu ya tsaya wuri ɗaya, suna ta tunaninnika marasu kyau, wanda wannan dalili ya sa an shiga ɓangaro, an shiga hanyoyi na rashin kyautatuwa. Mata sun samu matsaloli ta ɓangaren rashin taɓarɓarewar tarbiyya, matasa sun shiga ɓangare na rashin na ɗauke-ɗauke da abubuwa na rashin tsaro da yawa sakamakon wannan dalili na yajin aiki.
Sunana Mahfuz Ali Adam. So da farko dai batun issues ɗin da yake faruwa game da ASUU da federal government, yau kusan wata 5 kenan ko 6, an shiga na shida. Ya kamata gwamnati ta kalli illar da take cikin, misali a ce ɗalibai da ba sa zuwa makaranta. Sannan kuma ya kamata, tun da wannan takaddama take ta faruwa tun lokacin Obasanjo ake ta batun ASUU, ASUU, ya kamata at least a samu resolvement between ita federal government da ita ASUU. Again kuma illar da take fama dalilin rashin zuwa makarantar ɗalibai da a yanzu ake ciki, abubuwa ne da yawa. Yana ɗaya daga cikin abubuwan da suke haifar da wannan issues of kidnapping, fraudsters da kashe-kashe da suka yi violent sai gashi nan ko ina a gari. Ya kamata gwamnati ta gane illar da ɗalibai suke ciki a rashin dalilin zuwa makaranta.
Sunana Abdulkadir Muhammad Bala. Gaskiya wannan yaji na ASUU da ake yi ya taɓa kowa, kuma ba ma farin ciki da shi 100%. Hasali ma wannan gwamnati mun ga gaza wata akan wannan tafiya da aka yi na yajin aiki nan na ASUU da aka shiki. Kuma muna tunanin wannan shugaban ƙasa mai gaskiya ne, to kowa ya ɗauka da mai gaskiya ne, kuma za a yi abin da yake ya kamata. I'm sorry to say, amma gaskiya fi sabilillahi wannan yajin aikin ya jawo mana koma baya sosai, kuma ya taɓa kowa a ƙasar nan ta Najeriya. Ba mu taɓa ganin yajin aiki mummuna irin wannan ba. Ɗalibai suna gida, suna ƙasa, darajar ta zube, kimar da komai ya lalace. Ya kamata a ce gwamnati ta duba, ta san abin da yake wa mutane ciwo. Kowa ya zo gida ya zauna, babu makoma. Wanda suke karatun sun dawo gida sun zauna, ba sa yin aiki, ba wani abin da suke yi. Karatun nan shine yake rage wa mutane raɗaɗi, amma kuma har yanzu babu inda aka cimma matsaya. Muna kira ga gwamnati ta dubi mutane, ta dubi waɗannan ƙudurin waɗannan ƙungiya ta ASUU, ta biya musu buƙatarsu, saboda muna kallon abubuwan da duk yake wakana, abubuwan da gaskiya da suke wakana ba a kan tafarkin daidai yake tafiya ba. Amma ASUU ne ya kamata a ce a duba maslaharta, a duba matsalarta, a biya musu buƙatarsu, saboda ɗalibai su koma su ci gaba da karatunsu. Mu ma karan kanki kanmu ba daɗi muke ji ba, muna ƙasa. Ni ma kaina ina ɗaya daga cikin ɗaliban da suke karatu a KUT, amma ba na jin daɗi saboda ina ƙasa, ba ni da wata makoma. Karatun dai shi muka sa a gaba don mu samu abin da za mu dogara da shi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Sunana Comrade Muhammad Ɗayyab Rabiu Ziba daga BUK. To, wannan yajin aiki sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. A yajin aikin nan ya cutar da mu, ya cutar da mu, mun cuci ɗalibai. Ba abin da za mu ce sai dai mu ce kawai Allah ya bi mana haƙƙin mu. Sakamakon wannan yajin aiki da yanzu nan maganar da ake yi, exam za mu fara, dab da za mu fara exam aka tafi yajin aikin nan. Dukkan abin da makaranta yanzu, wallahi kowa in zaka bibiye shi, wani abubuwan da aka makaranta duk ya manta. Mun rasa ma in an dawo ya za a ci gaba da wannan abubuwan za su faru. Gwamnati tana da laifi, su ma shugabannin ASUU suna da laifi. Ya kamata su tausaya wa mutane, su duba Allah, su duba Allah, su duba haƙƙin ɗaliban da yake wuyansu. Mutane da yawa sun cutu kan wannan abubuwan. Ya kamata a daure a janye wannan yajin aiki, mu dawo mu ci gaba da abin da ya haɗa mu a wannan abubuwan. Ni ina ganin ba wani abu zan ce ba, in dai ba wani gwamnati so take ba za a dawo yajin aikin nan ba har sai ta gama gwamnatin wannan mulkin ta tukun a ce za a dawo. Ya kamata mu a duba Allah.
A dawo a ci gaba da ɗalibai, a bamu dama mu ci gaba da karatunmu. Ni ina ga iya abin da zan ce kenan.
Ana Mustapha Madugu daga Jami'ar Bayero, ɗalibi mai karantar doka a Jami'ar ta Bayero. To, a farko dai abin da zan ce shine su ƙungiyar malamai na jami'o'i, a kusan abin da za mu ce a iyayenmu ne, kuma malamanmu ne, kuma mutane ne masu ilimi sosai. So kin ga ba yadda za a ce sun haɗu akan abu wanda yake na kuskure gaba ɗayansu suna yi. Sai dai kuma abinda ni nake gani ko nake so na isan musu shine, idan muka duba wannan yajin aiki da ake yi, mafi yawanci mu ɗalibai da su malaman namu mu muka fi cutuwa. Saboda idan muka yi la'akari, ita gwamnatin tarayya a wannan yajin aiki babu wani abu da za mu ce wanda za ta cuci da shi sosai, face ma mu ce ita ta ci riba. Saboda idan kika lissafa kika ga albashin malaman jami'o'i na ƙasa gaba ɗaya, idan kika tattara shi na wata 6, so kuɗi ne masu yawa sosai, irin kuɗaɗen nan da za mu iya ce musu malala, wanda idan da a ce irin kuɗin aka ba wa ƙungiyar ASUU tun a farko, da wannan yajin aiki bai kawo yanzu ba. To gaskiya ina ganin cewa a gwamnatin tarayya na fi zarginta kuma ina ƙalubalantar ta, sai dai kuma ba hakan yana nuna cewa ina goyon bayan ASUU ba. So wannan shine dai a taƙaice abin da nake gani ya kamata a ce malaman a ƙungiyar su shugabannin ƙungiyar malamai na ASUU su duba wannan al'amari, ita kuma gwamnati ta duba maslaha ta ɗalibai, tunda ɗalibai ne suke cutuwa. Kuma abinda gwamnati za ta yi asara a wannan tataɓurza da ake shine za ta rasa ƙimarta da darajarta a idon ɗalibai da kuma idon su wa'annan malamai. So wannan shine dai a taƙaice abin da zan iya cewa, kuma ina fata Allah ya kawo ƙarshen wannan al'amarin. Assalamu alaikum.